A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wat tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'da, 'yan uwana na cikin wannan kafa Ahlul Riyadus Salihin, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan kowa tashi lahiya. To wannan shine dan uwa wanda ya rasu jiya a nan ga America. To shine wanda Grand Frère Isaku ya tura a cikin group kin. To yanzu shine kuma daga nan an turo mini don ka da inda za a yi jana'izar shi a nan a Kentucky ne ya rasu a shi. To daman tun jiya da na ga shi Grand Frère ya sa gashi da suna KY, na san Kentucky ne ya rasu. Da zan yi tsammani iya can wajen su ne Greensboro, tunda shi Grand Frère Isaku Greensboro yake, Caroline du Nord. To Allah ya saka ma ƴan uwa da alkhairi duka wanda suka yi addu'o'i. To haka ne kuma damar rayuwar duniya take. Haka Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha anin nar wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Haka Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bil khair wa sharri fitna. Za mu jarabce ku da wuya da daɗi dan dai a gani daga cikin ku wane ne yahi imani da Allah in jarabawar ta zo. To mutuwa tana cikin babban jarabawa, kuma tana cikin almusibatul kubra, babban musiba da za ta iya samun bawa a nan duniya. To wannan shine, kuma ba wani ɗan adam wanda zai huce lokacin shi, shine wanda Allah subhanahu wataala ke ta wa ma kana li nafsin an tamutta illa bi iznillahi kitaban muajjala. Shine ma kana li nafsin an tamutta illa bi iznillahi kitaban muajjala. Haka Allah ce wa man yuridu sawabad dunya nu'tihi minha wa man yuridu sawabil akhirati nu'tihi minha wa sanajzillahu shakirin. Duk wanda yake son duniya za mu bashi gata nan. Wa man yuridu sawabad dunya nu'tihi minha, sai mu bashi duniya. Duniya kake so, Allah zai baka. Wa man yuridu sawabil akhirah, wanda yake son lahira aljanna, Allah ce kuma za mu bashi. Wa sanajzillahu shakirin, kuma za mu saka ma masu godiya ga Allah da babban alkhairi shine aljanna. Duk lokacin da jaraba ta same ka, ta rashin lahiya, ta malati, ta talauci, mutuwa ce aka maka, kai haƙuri, to Allah ya ce za a saka maka da aljanna. Ka gode, za a saka maka da aljanna. To Allah ka sa mu cikin ashakirun, masu godiya ga Allah subhanahu wataala, kuma as-sabirun, masu haƙuri a game da duk wata musiba da ta afka mu, saboda mutuwa tana cikin babban musiba wanda Allah ya ambata a cikin Qur'ani, al-musibatul kubra ita ce mutuwa. To Allah ka ji karan mamatan mu duka wanda suka riga mu zuwa gidan gaskiya, mu kuma da muka yi saura in ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka gafarta ma kakanninmu da iyayenmu da ƴan uwanmu duka da suka riga mu zuwa gidan gaskiya. Allah ya sa sun huta, mu kuma da muka yi saura ɗan lokacin da ya rage mu a nan duniya, Allah ya sa mu cika shi da mizani na alhasanat da alkhairi. Kuma Allah ya ɗauki rayuwarmu muna musulmi masu imani, masu tauhidi, masu ikhlasi. Allah ka taimake mu. To shine Allah ya ce wannan duniya da kuka gani ba wani abu ba ne. Shine wa mal hayatud duniya illa mata'ul gurur, rayuwar duniya kawai rudani ce. To Allah ka raba mu da rudani, kad duniya ta ruɗe mu. Kadda rayuwar duniya ta ruɗe mu. To Allah ka sa mu cikin musulmi masu imani. Muna roƙonka Allah ka muna kyakkyawan ƙarshe. Shi al'amari da ake diba na mummuni ba farkon ba, ƙarshen ake diba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya ce innamal a'malu bil khawatim. Shi abin da ake diba ba farkon al'amari, ƙarshen shi ake diba. Yanzu kana musulmi, kana gani kai kana bisa kan daidai, kana bisa kan tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ƙarshen rayuwarka kuma hallo kenan sai ka karkace. To dan haka muna roƙon Allah ya tabbatar da digadigen mu a cikin addini har da za mu koma zuwa gare shi subhanahu wata'ala. Kwana biyu ban samu dama na huto saboda mura ta dame ni. Mura ta dame ni kenan, shi yasa ban huto ba. Sai dai kawai in ɗan leko in turo sticker. To a jiyan ma da na so in yi tsokaci a game da wannan rasuwa da aka yi. Shi ɗan uwan shi ma wannan gashi da suna, na san shi ma, sai daga baya ne ma bayan an wannan kin shi Grand Frère ya turo sai na gane ma wane ne. To kuma dama a jiya ma mun tura an yi ta addu'a, kuma duka ɗan uwa musulmi, in kowane musulmi ya rasu, ka san shi baka san shi ba, addu'ar wannan in kai kanka kama ita. Kanka ne kake ma addu'a. Duk wanda kama addu'ar wannan, kai ma gobe in ka mutun dubu za su maka addu'a.
Ko ka ji an ce mutum ya rasu baka san shi ba, to ka mishi addu'a a zuciyarka, ka mishi addu'a Allah gafarta mishi, Allah rahamtashe shi, Allah karɓi bakuncin shi. To shine. To sai abubuwan da suka faru kwanakin wannan wanda ban samu ba na hoto ne tsokaci, shine wannan abu da ake ta cece kuce a saman yanar gizo, wai Quranic festival da sauransu. Wannan sabuwar biɗa ce. To yanzu da yawa mutane hammamun ma waɗanda ba su da ilimi na addini sun gane yanzu waɗannan malamai kawai siyasa ce suka shiga, tunda ana cewa a riƙa jin shauƙi na Qur'ani, bai rabe yanda zai karanta, Bahaushe yanda zai karanta. A cikin wannan babbar biɗa ce wanda malamai suka kirkiro a yanzu saboda neman duniya, ba wani abu ba. Kalka kara kakka rage, kawai neman duniya ne, ba wani abu ba. Ba yau ba a cikin wannan kafa na ta faɗakarwa da mutane, yanzu sunnar ta manzon Allah an karkace daga gare ta, amma kullum ana ɗaukan slogan kin da'awan mu ta sunna, da'awar mu ta kaza, mutane bisu gane, sai wanda ya karatu zai gane. A lokacin duk lokacin da nake faɗakarwa bisa kan wannan hatsari da malamai suka faɗa da jimawa, ba yau ba, a yanzu amma kowa ya gane ma yanzu ba sai mun huto mun tsokaci ba. Da yawa yanzu sun gane wannan ya kai al'amarin wani ba yau ba a cikin wannan kafa. Waɗanda suke wannan tsatsauran ra'ayin nasu suke bin waɗannan malaman su da suke gani ake suka, yawanci daga cikin su diya sun bata da ni, da yawa sun gaiga mini maganganu ma daga ƙasa da sauransu, wane ya karkace, wane menene kake kana sukal malamai, kana waye waye malaman a izala, malaman. To wani su waye suke wannan biɗa? Su ne wanda da yan ɗariƙa ne ake cewa yan biɗa, yan biɗa saboda maulidi. To wannan ma ya zama kamar ai zamanin manzon Allah, manzon Allah ya zo a tara sahabbai ne ya ce a zo a ga wanda yake qira'a ko wani wane ne ko kaza kaza kaza. Qur'ani an sabko ta ne ba dan saboda qira'a ba ko wani, a'a, kai aiki da ayoyin Qur'ani. Mahar da ta nawa gare mu, inda ana aiki da ayoyin Qur'ani wa'azi nawa ne ba a yi a Najeriya? Yanzu Najeriya ya take? Ya take? Babu wata badakala da ba a yi a Najeriya. To afuwan, kun gani sanyi ne ke damuna. To Allah ya sa mu dace. Amma wannan Quranic festival babbar biɗa ce. Su ne ai kullun ake ka hadisi ko kullu bid'atun dalala wa kullu dalalatin finnar. To wannan biɗa ce a cikin addini, kuma wannan iya jefa malamai da ma almajiran masu har da ta Qur'ani zuwa ga riya. To in ka fada cikin riya, duk aikin da kama Allah ya rushe. To Allah ka raba mu da riya. Shi yasa kullum muke roƙon Allah, Allah ya ba mu ikhlasi a cikin abin da muke. Duk abin da nake faɗa ni babu ruwana da in burge wani ko ka in burge wani, zan yi shi ne tsakani da Allah, abin da na fahimta na ayoyi na Qur'ani da hadisan manzon Allah. Ko da zan saba ma kowane malami a duniya, wallahi fahimta ta zan yi ta ayoyin Qur'ani da hadisan manzon Allah. Ni ba na bi haka kawai kara zubi. To amma yanzu takalidai suka yi yawa, ko abin da aka saba ana ji kullun kullun. To shi dan adam sai yau da gobe wanda yake gane, in kana cikin basira da hikima, in kana janyo hankalin mutane cikin hikima, wa'insu za su gane. Wanda suke gaba da kai a jiya ma za su dawo su ce wani iya da gaskiya shi, wani ashe ba wai wani ya tsani malaman ba ne ko ya musu hasada. Waye zaka ma wani hasada? Menene zaka ma wani mutum hasada? Hal malami ko wani wannan? A'a, abin da ake na bata dole ka ɗora mutane, saboda addini ana yaudarar mutane fasiliman, saboda duk wanda ya imani da wa'annan wannan aqidar to da wuya ta huta daga cikin kanshi, ka ƙyale shi ta abubuwan shi, zai wahala ya huta daga kanshi. To wannan babbar biɗa ce suke kuma dan a goya ma Tinubu baya ne, wai yayi wannan deuxième mandat kin shi da saura, shine ake wa ayawa har da wani Yarabawa. Shi shugaban na Izala iya ka san bai rabe yanda yake da harafin shi da namu ko wanda suke karanta, abin ya koma wasa da Qur'ani. Wannan wasa ne da Qur'ani, wasa ne da Allah. Ha, wannan biɗa ce, babbar biɗa ce, ba karama ba. To mu kiyaye wallahi summa tallahi. Amma diya al'umma suna halaka da waɗannan malamai saboda shahara da wani sun halaka, saboda dubara za su ba abin da yake damun al'umma ba ake yin za a ɗora al'umma bisa kan abubuwan kalubalen, sai dai kawai a ɗauki abu na siyasa ko abu na ban tsoro ko na wani shikenan sai a lulluɓa a rihe da haka nan. Quranic festival shine wanda ma ba su yi karatun na addini ba ma suke cewa ya ma ku ce Quranic conferences. To ko a zo ayoyin Qur'anin a zo a fassara su, a zo a kwatanta ga muhimmancin aya kaza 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 kaza. Yo dan qira'a qira'a yau ake yin qira'a saboda zaƙin murya da saura za su kai ka aljanna ne? Aiki da Qur'ani shi ke kai ka aljanna. At-tadabbur bi ayatin lahi, shi yasa Allah ya ce afala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha. Ha, liyadabbaru ayatihi wa liyatazakkara ulil albab. Saboda shi aka sabko Qur'ani, ba dan wasa ba, ba dan a zo a ga waye ya kira'a ba, ko wanda ya iya larabci, ko wanda ya iya shaƙe muryar shi, ka riƙa karantuwa ka iya zaƙin murya, ka iya kaza, amma aka tambaye ka ka faffasa ta yanda ya kamata a cikin lokacin mu yanzu ba za ka iya ba. Za ka ga mutum mayan mahardaci ne, amma wallahi ka kawo mishi wata aya ka ce fassara maka da abubuwan da suke faruwa yanzu zai wahala. Saboda shi kawai abin da yake nema ya iya har da cewa ya iya qira'a, ya iya zaƙin murya, tajwid da sauransu. Wannan ba shi ba zai kai ka aljanna. Aiki da Qur'ani zai kai mutum aljanna. Ka iya larabci, ka iya larabci, in kai aiki da ayoyin Qur'ani zaka shiga aljanna. Wannan shi yasa kullun nake jawo da hankalin ƴan uwana na cikin ahlul riyadus salihin, nace ko a cikin addini sai mun ka gyara da dama.
Kuma kowane ɓangare da ka gani wanda ake ce maka wai izalatul sunna, izalatul wannan gashi da suna biɗa wa iqamatus sunna, to ta koma wa iqamatul biɗa. Biɗa ta yawa a cikin izalal. Akwai bid'o'i da dama na fitar hankali. Da ba sun ce ba wa'ancan 'yan ɗariƙa ne 'yan kaza, amma yanzu ba siyasa ba ta gama su. Dan me za a yaudare ku? An ce 'yan Shi'a ne kafirai ne, 'yan Qur'ani ne kafirai ne, amma yanzu duka za su ga musu je a yi Quranic festival, a zo a taru. Muna son haɗin kan musulmi, ba yau ba nake jan hankali zuwa ga haɗin kan musulmi. To amma a yanzu da yake ta siyasa ce za su yi, za su janyo ayoyin su karkace su muku ta'awili. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. A yanzu za su ƙara janyo su saboda su je su dawo ma Tinubu. A cikin dubara, a cikin wayo da addini sai a yaudare ku. Saboda shi malam Bahaushe daga an ce abu na addini ne to zai sakankanta ya saka. Kuma surtu wanda suka shahara, in kullun su aka sani shahararru ne, in suka faɗi abu ko menene suka faɗi ya zama wata doka, mutane za su bi bayan Allah, mamu waɗanda suke bin su takalidai. To Allah ka shirye mu, kuma Allah ka shirye waɗannan malamai. Amma in ba su yi hankali ba suka tafi a bisa kan hanyar da suke bi a yanzu, wallahi suna cikin ramin halaka. Iri irin su gobe kiyama su za a fara dankama jahannama kafin wani mamu ya shiga jahannama. Na rantsi da Allah. Ai kullun na kawo muku hadisin wannan manzon Allah ce gobe kiyama manyan malamai su za a fara sa jahannama. Shi yasa in kana da'awa ko fatawa ka riƙa taka tsantsan, kakka yi abu dan ka burge mutane. In za ka saba ma duk duniya, kal ka saba ma Allah da manzon Allah, i babu ruwanka, kowa tahi. Ban na so in na yi abu wani ya yabe ni, kal ka yabe ni, kal ka ce komi, yaban Allah nake nema da na manzon Allah. Kuma wallahi da ciki guda nake yi, abin da na fahimta zan faɗa. Amma wannan malamai na Najeriya za ai duka 'yan siyasa ne ai. Abinda 'yan siyasa suke shine suke yi na shahara. Malami za ga a saman TikTok iya ɗora gidan shi da matan shi da wani waye. Wani irin abu ne wannan? Wace irin biɗa ce wanda jiya 'yan biɗa aka yi ta yaƙa, aka yi ta yaƙa da sunan maulidi? To kal wanda ya ƙara cewa maulidi biɗa ce. Ga manyan bid'o'i nan ana yi 'yan izalin. To Allah ka shirye mu, Allah ka sa mu dace, Allah ka sa mu cika da imani. Waɗannan malamai Allah ka shirye su in masu shiryuwa ne, in ba masu shiryuwa ba ne Allah kai ka san yadda za ka yi da su gobe kiyama. Duk abin da mutum yake yi wa akwai ranar kin dillallanci. In nan kayi ana gani shahara ce, gobe kiyama kowa Allah kaɗai ya san shahararre sai an je kiyama fa. Ta Allah ka sa mu dace, Allah ka shirye mu. To zan dakata daga nan. Amma wannan al'amari akwai ban tsoro. Ni ba yau ba wannan dama ai matsala ce wadda na tantamana da ita nan, sai dai baki wanda suke cikin wannan kafal. Yau na haska muku wannan matsalar da irin yadda ake yaudarar mutane da addini da sunan sunna, sunna slogan kin matar sunna, wane nan sunna, wane nan sunna, kazan sunna, sai yan slogan bidi'o'in suna nan farcik. Allah ka shirye mu. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abinda ne daidai game da katar ne daga Allah, abinda ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuban harshe da shedan. Dan haka Allah ji karan wannan mamaci namu da ya riga mu zuwa gidan gaskiya, mu kuma da muka saura in tamu ta zo Allah sa mu cika da imani. Duniya dai rudani ce. Kuma ƙarshen duniya manzon Allah ce za a kwashe malumai na Allah, za a bar duniya da malumai na duniya masu son duniya. Yau muna cikin wannan karnin. Min alama ta akhir zaman, cikin alamomin tashin kiyama, malumai na Allah za su yi karamci, sai malumai na duniya za a bar ku da su. Na holewa a more ko a tsorata ku da wani abu ko a baku addu'o'i falala ta kaza, falala ta kaza, shikenan kawai. Babu wani ilimi yanzu. Ayoyin Qur'ani za ka karka tadabbur da su, ko ka ji ma in ana abin iya saka kuka kamar da babu, ba wani armashi. Sai dai abin da mutane suke so yanzu labari, tsegumi, a ba su labari an yi shi kaza a guri kaza, an yi wane ne waye, mata kaza ta yi waye, waye yayi kaza, waye wannan kaza ma ce, wannan yayi waye, wannan kawai hayaniyar, babu wani ilimi na addini ko guda, babu at-tadabbur a game da ayoyin Allah. Allah ka shirye mu, Allah ka taimake mu, Allah ka inganta imanin mu, Allah ka ba mu ikhlasi da tauhidi. To wannan shine mutuwa, dukkan mu nan muna jiran lokaci. Kuma innamal a'malu bil khawatim, Allah ka sa mu cika da imani. Shine ƙarshen al'amari, shine ake diba ba farkon ba. Eh, to Allah ka sa mu.